أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane jiya suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin tahiyar sallah. Tafiya da ake yi idan misali an zo an yi raka'a biyu, wannan raka'a biyu a sallah, a zauna a yi tahiya. Duka wanda yake musulmi mai yin sallah, an ce tahiya zai iya ɗauka dai kawai irin wanda ake a cikin sallah, tahiya ta farko ko ta biyu a sallah da ake mai raka'a uku kamar magariba, ko mai raka'a huɗu kamar isha'i da azahar da la'asar, ko kuma mai raka'a biyu biyu kamar nafilfilin da ake yi, ko kuma asuba. To wannan tahiyar sallan shine mutane da yawa suke ta bugowa suna tambaya. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, ko a ce juz'i na farko, shafi na 45, cikin ta harfuta. Duk wanda ya mafarki ya ga yana yin tahiyar sallah, gashi nan ya yi raka'a biyu ya zauna yana yin tafiyar sallah a cikin sallarsa, Allah zai yaye masa baƙin ciki kuma buƙatunsa za su biya. Idan mutum ya ga cewa yana yin tahiya amma a tsaye, Allah zai ɗaga darajarsa kuma zai biya buƙatunsa, sannan abin da yake fata ko yake buri na biyan buƙata za su yi. Idan yana cikin baƙin ciki, Allah zai yaye. Karatun tahiya a cikin mafarki yana nuna cewa samun ɗaukaka ne, kuma Allah zai ba mutum aure. Kuma lalle haƙiƙa duk wanda ya ga yana karanta tahiya, haƙiƙa ƙila karanta ta yana yin nuni a bisa cewa lalle zai samu abubuwa da zai ƙara ɗaga darajarsa, ya ƙara ɗaga sunansa. Allahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.